Abokai, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi muku cikakken bayani ne game da yadda za ka maida lambar wayarka ta koma ta ƙasashen waje na wucin gadi. Eh, za ka iya amfani da lambar ƙasashen waje domin a aiko maka da verification code. So waɗanda suka san harkar intanet sosai sun kwana da sanin cewa mafi yawancin website da kuma application ɗin da za ka yi registration a jikinsu, so suna buƙatar da dole sai ka saka lambar wayarka kafin ka kai ga yin amfani da shi wannan application. Ma'ana, za su turo maka da wani verification code ne a ƙarshe, wanda da wannan verification code ɗin za ka yi amfani da ita ka saka a cikin wannan website ko kuma wannan application domin registration ɗinka ya kammala. Ok, so kamar misali a WhatsApp, so ga waɗanda suka taɓa amfani da WhatsApp a lokacin da suke ƙoƙarin registration a kan shi, sun kwana da sanin cewa WhatsApp application ne da dole idan za ka yi amfani da shi, ma'ana za ka yi registration da shi, dole sai ya buƙaci da ka saka number wayarka domin su aika maka da verification code. So irin waɗannan application ɗin da kuma irin waɗannan website ɗin, da su ne za ka yi amfani domin ka maida number wayarka ta ƙasashen waje, ma'ana ka yi amfani da ita lambar ƙasashen waje domin ka karɓi ita wannan wato verification code naka. So ga waɗanda suka san harkar intanet sosai, sun kwana da sanin cewa ana amfani da lambar waya domin a yi ma mutum kutse da ita. Ma'ana, waɗanda suke yin kutse suna amfani da lambar waya domin su ɗauki sirrikan mutane ba tare da sun sani ba. So wannan ne dalilin da ya sanya mutane da yawa waɗanda suka san harka irin ta intanet suke ɗari-ɗarin saka lambar wayarsu a lokacin da suke ƙoƙarin wato yin registration a wani website ko kuma wani application. So za ku iya amfani da lambar ƙasashen waje domin a aika muku da verification code ɗinku ba tare da kun yi amfani da lambar wayar ku ba. Ballantana ma har wasu wato masu kutse ko kuma hackers su yi amfani da lambar wayar ku domin su cutar da ku. So ku biyo mu kai tsaye domin ƙarin bayani. So amma muna ba ku shawara da ku kalli wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi, saboda shi wannan bidiyon yana buƙatar da ka kalle shi cikin nutsuwa kafin ka kai ga yin wannan aiki naka, saboda kuskure kaɗan za ka yi ya ɓata maka shiri. Ok, so da farko za ka je ka nemo browser ka. Ok, bari mu yi amfani da Google Chrome, ga ta nan, sai mu click. So bayan mun yi clicking, sai mu je daidai kan wajen search place ɗin nan kamar haka, sai mu click. Bayan mun yi clicking, sai mu rubuta SMS, sai mu sa receive. Already kuma gashi nan ta bamu shi. Ok, sai mu sa dot, sai mu sa site. Ok, so kun ga ga nan ta bamu shi, sai mu click, sai mu jira. Ok, so bayan ta buɗe ma fuska kamar haka, so za ku ga alamar tambarin WhatsApp nan, ga alamar TikTok nan, ga alamar tambarin Telegram nan, so da dai sauransu. Ok, sannan za ku ga rubutu "Get new international virtual number". Ok, sai ku ja screen ɗinku zuwa sama. Ok, so za ku ga wanda aka rubuta "Get number", so sai ku click nashi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, so za ku ga ta nuna muku fuska kamar haka. A nan kana da zaɓi na ƙasashe da dama da kuma region da dama. Ma'ana, kun ga idan kuka lura, za ku ga an rubuta European station. So wannan ɓangaren nahiyar Turai kenan, in kana so ka yi amfani da nambobin nahiyar Turai. Ok, sai mu ja screen ɗinmu zuwa sama. Ok, za ku ga inda kuma aka sa Asian station. Ma'ana, idan kana son amfani da nambobin yankin Asiya, so za ka iya amfani da su. Ok, sannan kuma yankin United States, za ku ga an sa USA station. So idan kana son ka yi amfani da wato nambobi waɗanda suke yankin ƙasashen America, ok, so za ka yi amfani da su. Ma'ana, waɗanda suke cikin Latin America kenan, so za ka yi amfani da su. Ok, so yanzu bari mu zaɓi wata nahiya mu gani. So Bari mu zaɓi yankin Asia. Ok, sai mu clicking ɗin wajen get numbers ɗin nan. Ok, sai mu ja screen ɗinmu zuwa sama. Ok, so kun ga ga nan United States, ga nan Malaysia, ga nan Vietnam. Ok, sannan kuma ga USA. Yanzu bari mu zaɓi Vietnam, ga ta nan. Ok, kun ga in kuka lura za ku ga an rubuta +84564243269. So sai mu click nata, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan ta nuna muku fuska kamar haka, sai ku ja screen ɗinku zuwa sama. Ok, so za ku ga number wayar da kuka zaɓa, ga ta nan wadda muka karanta a baya. So yadda za ku yi amfani da ita, in kuna so ku gani, sai ku danna daidai wajen inda aka rubuta how to use ɗin nan. So yanzu in ka shiga daidai wajen wannan alamar how to use ɗin nan, so za su yi muku ɗan bayani ne, takaitaccen bayani game da yadda za ku yi amfani da ita wannan number waya domin ku saka ta a can website naku. Misali, yanzu kun ga mun shiga. So da farko sun nuna cewa za mu zaɓi number da muke so mu yi amfani da ita. So in ka lura, ga hoto nan ya nuna ga wata number nan da aka zaɓa ta UK, a misalin da suke baku ita aka zaɓa. Ok, so bayan kun zaɓe ta, sai ku yi copying ɗinta zuwa ga clipboard na wayar ku. Ok, so bayan kun zaɓe ta, kun yi copying ɗinta, ok, sai ku je ku saka ta a daidai website ɗin da kuke so. Kun ga yanzu sunan abin da suka yi bayani WhatsApp ne suka yi misali da shi. So saboda haka za ku yi copying ɗin ita number, sai ku je ku saka ta a daidai wajen da suke buƙatar da cewa ku saka number wayar ku domin su aiko muku da verification code. Ok, so kun gani yanzu ga nan daidai wajen verify your phone number ɗin nan, sun saka wannan number ta United Kingdom ɗin nan. Ok, so daga bisani, so kun ga sun nuna get verification code. Kai tsaye bayan ka saka wannan number, sai ka clicking ɗin OK, sai ka dawo daidai kan wannan website naka, sai ka je wurin da aka rubuta refresh messages ɗin nan. Ok, so bayan ka je wajen da aka rubuta refresh messages ɗin nan, sai ka kwafayi ita wannan code ɗin taka. Ok, so bayan ka kwafayi wannan code ɗin taka, sai ka je ka saka ta a daidai wajen da application na WhatsApp ɗin ya nuno maka ka shigar da 6 digit code. So nan take za su yi verifying, shikenan. Daga wannan za ka yi buɗe account ɗinka na WhatsApp. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode.